الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wa'annan darussa masu mahimmanci wa'anda ke magana akan wasu hukumce-hukumce masu mahimmanci wanda ya kamaci kowane musulmai ya san su, wanda wa'annan hukumce-hukumce sun zo ƙarshen wani littafi da ake kira Ushirin Goman Ƙarshe na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda maluma sun yi bayani sosai dangane da wasu hukumce-hukumce da ya kamata musulmai su sani. Abubuwa ne suka shahi sawa'un tauhidi ko sallah ko azumi da sauransu, wanda alhamdulillah darasin da ya gabata mun fara bayani akan hukumce-hukumcen da suka shafi na zakka a taƙaice. Muka yi bayani dangane da muka dakata kafin lokacin da lokaci ya mana, muka tsaya daidai lokacin da muka fara bayani akan zakka na dabbobin gida. Bayan mun yi bayani akan zakkan raƙumma, wani lokaci na ake fidda zakka da kuma wani irin nau'in abin ake hidda, kuma mun yi bayani akan zakkan shanu, wanda yau Allah ya da za mu fara bayani akan zakkan ƙananan dabbobi, su ne awaki ko tumakai, wanda malai mana bayani kan cewa duk wanda ya zamanto ya samu mallakar awaki daga 1 har zuwa 39, to babu wani zakkan da zai fidda ma wa'annan awakin. Kenan duk lokacin da kake da awaki guda 1 zuwa har 39, babu zakka a kai. Amma daga lokacin da zai kai 40 har zuwa 120, za ka fidda akuya guda ɗaya. In dai kana da awaki ko tumakai daga 40 har zuwa 120, za ka hidda akuya guda ɗaya ne kai duk lokacin da shekara ya gewayo. To ga lokacin da za su hau a kan 121 har zuwa 200, za ka ba da akuya guda biyu. Haka ma ce in dai kana da awakai wa'anda suka kai daga 121 har zuwa 200 adadinsu ya kai, to za ka ba da akuya guda biyu. To daga lokacin da za su haura a kan 200, daga 201 har zuwa 399, malai ce za ka ba da akuya guda uku. Kenan daga 221 har daga 201 har zuwa 399 za ka ba da akuya guda uku. To daga lokacin da suka kai 400 har zuwa sama ba iyaka, to kowane dabba ko awaki guda 100 za ka hidda akuya guda ɗaya, shine zakkansu. Kenan wanga a taƙaice shine abin da malai mana bayani dangane da zakkan wa'annan awakin, wanda malai fara mana bayani dangane da abubuwan da suka shafi zakkan abubuwan da ake fidda na ƙasa, bi ma'ana wasu itatuwa ko wasu ƙwayoyi ne ko wasu kayan ganye ne, duk wani abubuwan da ke fitowa a ƙasa ko wasu furanni ne da sauransu wanda ake fidda zakka a kansu ana cin su. To shine malai ya fara mana bayani akan yadda ake fidda zakkansu. To shine malai ya ce mana abubuwan da ake fidda ma zakka wanda suka zamanto ƙwayoyi ne ko su zamanto 'ya'yan itatuwa, akwai wasu sharuɗa wa'anda ke sa a fara hidda musu zakka. Sharaɗi na farko shine wannan abun wa'anda suka zamanto ƙwayoyin su zamanto ana iya awon su ko tanada su, bi ma'ana aje su, ma'ana za a aje su tsawon lokaci ba za su ɓaci ba, ba za su lalace ba. Kenan sharaɗi na farko ya zamanto abubuwa ne wanda ake iya aunawa kuma ake iya tanada su daga cikin ƙwayoyi ko daga cikin tsirrai, daga cikin tsirran da ke fitowa. Amma daga cikin abubuwan da suka zamanto ƙwayoyi ko su zamanto kayan marmari, shine malaci kamar inabi da dabino, dukkan wa'annan suna shiga cikin abubuwan da suka shafi Kayan da ake kira tsirrai da kuma ƙwayoyi da kayan marmari. To malai ce amma idan ya zamanto wannan abun ba a awon su, ba a auna su, baiwa a auna su, sannan baiwa kuma a tanada su a aje su, wannan babu zakka a kansu. Kenan abu na farko ya zamanto abu ne wanda ake iya auna kuma ake iya tanada shi a aje ba tare da ya lalace ba. Shine malai ce abu na biyu ya zamanto ya kai nisabi. Nisabin wa'annan kayan da ke fita daga ƙasa, ko ya zamanto ƙwayoyi ko ya zamanto kayan marmari da sauransu, shine malai ce nisabin zakkan da ake ba da nasu shine su kai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani, shine su kai ausuki guda 5. Da suna da wani abin awon da ake kira ausuki, ya kai guda 5. Idan babu ausuki to shine malai ya ce shine ausuki guda 5 shine aka kilga su yana kaiwa kusan sa'i 60. Idan baka da sa'i 60 shine mudu 240. Idan babu mudu 240 shine kilo gram 653. In dai ka da wannan albarkacin wannan gona, albarkacin wannan lambu, albarkacin wannan wurin da ka nome wannan abubuwan da suka cika sharuɗa, sai zamanto nauyinsu ya kai kilogram 653, to wannan ya kai nisabin da zaka fidda mai zakka. Shi ne malai ce ya zamanto kuma naka ne wannan abun, wa'annan kayan da ka zamanto suka kai wannan nauyin ko suka kai wannan adadin, ya zamanto mallakanka ne kanka. Sannan kuma abin da za a fidda a ciki, idan ya zamanto wannan kayayyaki da aka fidda wanda aka ci amfaninsu ana shayar da su ba tare da wahala ba, inna ma ana nufi ba tare da wahala, mai ma'ana kana shayar da wannan kayan da hanyar ruwan sama ko ta hanyar wani ruwan rafi ko wani ruwan gulbi ko ruwan wani wani da zaka amfana da su ba tare da ka wahala ba, to zaka fidda 10 daga cikin 100. 10 daga cikin 100 zaka kasa su 100 sai ka fidda 10 daga cikin 100 kenan. To wannan 10 shine zaka ba da zakka na wannan kayan. Idan ya zamanto kuma ana shayarwa da wahala, sai an ɗora saman abin ga amalanke ko sai an ɗora saman shanu sun ja sun yi kaza, ana wahalan bayar da ruwa, to malam shine wala ya ce za a ba da 5 daga cikin 100 kenan. To kenan wanga a taƙaice su ne yadda ake hidda zakka na kayan da ke fitowa a ƙasa. To shine malam ya ƙara mana bayani dangane da zakkan kuɗaɗe ko zakkan zinariya da zakkan azurfa da kuɗaɗe da sauransu. To zinariya dai ana fidda zakkan shi duk lokacin da ya kai miskali 20. Miskali 20 shine malama suna buga kwatankacin kusan kilogram na zinariya 85. Duk lokacin da ka mallaki zinariya mai kilogram 85, to zan shekara ya gewo a kan shi za ka fidda ma wannan zinariya zakka. Haka kuma idan kana da azurfa wanda ba zinariya ba ne, idan ya kai matsayin dirhami 200, wanda dirhami 200 shine kilogram 595, in ya kai yawan 595 za ka fidda ma wannan azurhan zakka. To idan ya zamanto kuɗi ne ke gare ka, kamar yadda yanzu muna amfani da kuɗaɗe, muna amfani da kuɗaɗenmu ba da zinariya da azurfa muke ta'amuli da sauransu ba. To idan ya zamanto kuɗaɗe da gare ka, ya za ka gane yadda za ka fidda ma wannan dukiya naka zakka? Abu ne mai sauƙi, shine za ka duba ka gani wanne ne daga cikin zinariya ko daga cikin azurfa kuɗinka ya kai adadin wannan nisabi na wannan zinariya ko na azurfa. Misali, mun ce zinariya ana fidda mishi zakka duk lokacin da ya kai kilogram 85. To misali a ce kilogram ɗaya ana saida shi naira 100 ko sefa dala 100 ko abin da ya kama da haka. To wannan ɗarin za ka buga cikin 85. 100 so 85 nawa zai baka? Zai baka naira 8,500 misali. Kenan sai mu ce kenan duk wanda ya mallaki naira 8,500 wannan zakka ya waje ba kan shi inda shekara ya gewayo, tunda wannan 8,500 shine kwatankacin kuɗin zinariya. To da za mu buga da azurfa sai mu ce to shi kuma azurfa nawa ne kilogram in shi yake? Sai mu ce misali kuɗin kilogram in shi yana naira 5 ne ko dala 5 Yana wani sefa dala 5, to sai mu ce wannan biyar in sai mu buga shi cikin 595, shine zai ba mu 2,975. Sai mu ce kenan duk wanda ya mallaki 2,975 yana da zakka, inda ya zamanto shekara ya gewa akan wannan kuɗin. Misali kenan, misali ne muke bugawa dangane da haka. Kenan ta haka zaka gane da zaka hidda kuɗin zakkan da kake da shi. Iyaka abin da zaka yi shine ka tambaya nawa ne kuɗin zinariya yake, garam guda na zinariya yake. Idan an gaya ma, to sai ka buga wannan garam in cikin kuɗin abin ga cikin adadin wannan kuɗin da aka gaya ma nashi. In an ce ma 100 ne misali, sai ka buga 100 cikin 85. Idan an ce ma kuma azurfa naira 5 ne ko dala 5, sai ka buga wannan dala 5 cikin 595. Kuɗin da zai baka, to wannan shine kuɗin hidda zakka. To misali da kana da kuɗi sai ka buga ka ga cewa ta azurfa kuɗinka ba su kai ba, ta zinariya kuɗinka ba su kai ba, bai kai nisabin hidda zakka ba. Amma da ka buga ta azurha sai ka ga cewa ya kai na azurha, to shine maluma suka ce zaka hidda mafi karamcin zakka. Kenan da za a ce ba za a ce za a lissafa ko da yaushe kuɗin azurha, kuɗin zinariya, tunda zinariya fi tsada. To ko da kuɗin ka ka lissafa ka ga na azurha ne ya kai, bai kai na zinariya ba, to na azurha ya kamata wannan kuɗi a hidda mai zakka. Kuɗin da ake hidda ma zakka shine, da ake hidda zakkan shine za ka kasa dukiyanka sau 40, ka ɗauki kashi ɗaya cikin 40, shine wannan zakkan da za ka ba da. So da haka malam ya ce kenan dole zamanto kuɗaɗen da ya zamanto ana amfani da su, zinariya ko azurfa, ya zamanto ya kai nisabi, wanda nisabin shi shine muka ce kilogram 85 cikin zinariya, 595 na azurfa. To shine malam ya ci gaba da bayani dangane da abubuwan da suka shafi kayan da suke da alaka da zinariya. Shine malam ce duk matan da take da kayan ado don saboda tana amfani da su na zinariya, wani 'yan kunne ne ko sarka ko zubba da sauransu, tana amfani da su don saboda sa, ba don saboda kasuwanci ko don saboda ba da su aro da sauransu, to malam ce babu zakka akan wannan abu. Saboda haka malam ya ce kuma ya halatta mata su sanya abubuwan da suka zamanto al'ada ya al'adance mace ta sanya su don saboda zinariya ne, wannan babu matsala dangane da wannan. Haka kuma ya halitta duk wani abin da ya zamanto ana amfani da shi ba don nufin wannan abun ba, inda ya zamanto namiji ne, ya halatta ya yi amfani da wannan zinariya wanda ba wai nufin amfani da shi yasa ya amfani da shi. Misali mutum da haƙorinsu suka karye, sai aka ce dole sai an sa wani ɗan zinariya an manne don saboda wannan haƙorin su zamna. To yanzu ya sha zinariya amma ba wai nufin ƙawa ya sa ya sa shi, don saboda larura ya sa, malama suka ce wannan babu laifi. Saboda haka a taƙaice wannan abubuwan su ne yadda ake fidda zakkan zinariya da azurfa da kuma kuɗaɗe. Kenan kuɗi na yanzu za ka duba kaga kuɗin ka shin ya kai nisabin zinariya da azurfa, in ya kai na azurfa za ka fidda, in ya kai kuma na zinariya za ka fidda. Idan ya kai na azurfa bai kai na zinariya ba za ka hidda, ba za ka ce to sai ya kai na zinariya. Azurfa da zinariya su ne nisabin da ake fidda zakka daga cikinsu. Saboda haka malai ci gaba da bayani dangane da wanda ya zama to yana da kuɗaɗe a wurin wani ko yana da bashi ga wani, wanda wannan bashi ko wannan kuɗin yana iya karɓan su ga wannan mutum, mutum yana iya ya biya. To malai ce duk lokacin da ya karɓi wannan kuɗaɗen, malai ce zai biya zakkan su komai yawan shekarun da kuɗaɗen suka yi wurin wancan, in dai sun kai hidda zakka. Shi ne malai ƙara bayani akan cewa in ya zama to wanda yake da wannan kuɗin ba za ka iya karɓo kuɗinka ba, kuɗaɗe ne gare shi mako ɗaya yana wurin wani mutum, amma ba za ka iya karɓo wannan kuɗaɗen ba. Ko ya zamanto bashi ne ka ba wannan mutum, ba ka iya karɓo wannan bashi, bai da kuɗin biyan ka, to malai ce wannan babu zakka a cikin shi. To shine malai ya fara mana bayani dangane da kayan da ake tanada na kasuwanci. Akwai sharuɗan da in dai wa'annan kayan sun haɗa shi, to za a hidda mu wa'annan kayan zakka. Shine malai ce abu na farko ya zamanto wannan kayan naka ne, kayan nan da ake amfani da su na kasuwanci kaya ne naka ne, sannan kuma ka yi niyyar kasuwanci da su. Kenan daga nan za mu gane cewa in dai da za a ce kana da kaya ne wanda mafi yawancin mutane suna amfani da su wurin kasuwanci, amma kai ka mallake su ne don saboda amfani na yau da kullum, to kenan in dai amfani na yau da kullum ne ba niyyar yin kasuwanci da su ba, malai ce babu zakka a kansu. Saboda haka ya zamanto sharaɗi na biyu, ka yi niyyar yin kasuwanci da su, sannan kuma su kai kuma nisabin hidda zakka. Da za a kilga kimar wa'annan kayan sai a duba a gani shin ya kai matsayin kuɗin kilogram 85 na zinariya, ko ya kai matsayin kuɗin kilogram 500 da 95 na azurfa, to inda ya kai wannan lokacin, in shekara ya gewayo, za ka fidda ma wa'annan kayan zakka. Shine mala ya ce idan ya zamanto kana da kaya, ya zamanto don ka yi amfani da su kamar tufafi da sauransu, dama don ka yi amfani da su ne ba tare da niyyar yin kasuwanci da su, mala ya ce babu zakka a kansu. Amma daga radda ka yi canza niyya, wa'annan kayan yanzu ina so nima na fara yin kasuwanci da su ko na fara jujjuya su neman kuɗi da su, to mala ya ce daga wannan lokacin za ka fara ƙirga shekara. To da shekara in ya gewayo, in dai adadin kimar su ya kai na zinariya ko na azurfa, to za ka hidda mu wa'annan kayan zakka. Saboda haka malam ya ci gaba da bayani dangane da abubuwan da suka shafi zakka. Shi da ya mana bayani akan cewa zakka na kono wanda ake fidda na sallah karama, wannan zakkan da ake fidda, malam ya ce wajibi ne ga kowane musulmi wanda ya zamanto yana da abincin yau in shi da kuma na gobe wanda zai ciyar da iyalinsa. Abincin da ya hau sama yadda wanda yake ciyar da iyalinsa, inda yana da abincin da ya hau saman buƙatar shi, to wannan shine zakkan konon ne ya zamanto wajibi a kan shi. Amma ya zamanto dama shi kawai abincin shi iya wanda yake ci da iyalinsa ne, bai da wani bancin su, to wannan ba wajibi ne ba zai hidda wannan zakka wanda ake kiran zakkan karamar sallah ko zakkan kono. To shine malai ya ce kuma wannan zakka ana hidda shi mudu guda huɗu, mudu guda huɗu ne ake hidda shi, kuma an fi so mutum ya fidda shi kafin sallar idi. Domin idan ka fidda shi bayan sallar idi, manzo Allah kamar yadda ya ce ya zamanto sadaka ne daga cikin sadakoki, amma ba a kiran shi da sunan zakka. Haka kuma malai mana bayani akan cewa ya halitta ka fidda wannan zakka kafin sallah da kwana ɗaya ko kwana biyu. Sannan wannan zakka kana fitar da shi ne ga dukkan wani wanda yake ƙarƙashinka wanda wajibi ne ka ciyar da shi. Ciyar da shi in wajibi ne a gare ka, to wannan mutum dole in lokacin zakka yi kana da abincin da ya haura saman bukatanka da na iyali, to wajibi ne shi ma ka kilga shi cikin wa'anda za ka fidda ma zakka. Saboda haka mala ya ce ya halitta wannan zakka ya zamanto a ba mutum ɗaya shi. Misali zakkan da ka hidda ma iyalinka na gida baki ɗaya, mutum 50 ka hidda musu zakka ko mutum 40, ba za ka ce sai ka nemi mutum 40 ka ba kowane mutum ɗaya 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 guda ba. A'a, malai ce ya halitta na mutum 40 nan ka ba mutum guda ce. Haka kuma idan ka hidda na mutum guda, ya halitta ka raba mutane da yawa shi. Kai ne ka hidda zakkan ka kai kaɗai ko da kai da iyalinka mudu 8 kenan. Sai bayan ka hidda wannan mudu 8 shikenan, sai ka samu mutum 10 ka raba musu. Haka kuma idan ka hidda zakkan mutum 10, ya halitta ka ɗauka ka ba mutum guda ɗaya ba tare da ka rarraba 10 nan ga mutane guda 10 ba. Saboda haka malam ya ƙara mana bayani dangane da abubuwan da suke da alaka da wannan zakka, kamar cewa da ya halitta an fi so mutum ya fidda shi kafin sallar idi, kun bai halitta jinkirta shi ba. Saboda haka malam ya ci gaba da bayanin hidda zakka, wai asalin zakkan fidda wannan zakka idan lokaci ya yi, ya me hukuncin fidda zakka? Shine malam ya ce mana cewa hitar da zakka wajibi ne da lokaci ya yi, shekara da ta wayo, ka san watan harko kake hidda zakka, to da wannan wata ya kama wajibi ne ka fidda wannan zakka, baka da wani uzuri. Saboda haka wajibi ne ka fidda wannan zakka, wadda malam mana bayani kenan. Saboda haka wajibi ne kuma ka fidda zakka a cikin dukiyan yaro wanda ya zamanto bai mallaki hankalin kansa ba, ko ya zamanto cikin dukiya wanda ya zamanto yana da taɓin hankali. To inda yana da dukiya wanda ake adana ko ake tanada ko ake jujjuya mashi, to in dai shekara ta gewayo kuma wannan kuɗin ya kai kimanin zakka, to wajibi ne ga walin shi ya fidda mishi zakkan wannan kuɗin. Saboda haka malai ya ce kuma sharaɗi ne lokacin da zaka fidda zakka sai ka yi niyya. Kenan duk lokacin da zaka fidda zakka ya zamanto sai ka yi niyyar cewa wannan dukiyan da zan ba da zakka ne. Yace da zaka ba da dukkan dukiyanka da niyyar sadaka, sai bayan ka ba da dukiyanka sai ka tuna ka ce ah, to ina ga kuma zakka in ce na hidda. Malai ce wannan zakkan bata yi ba, dole sai ka ba da wata zakka. Kenan dole niyya lokacin da zaka ba da kuɗin sai ka yi niyyar zakkan ne na ba da ko zakkan ce zan hiddawa. Ba wai zamanto ka ba da wasu dukiya makudan kuɗi, ka ba misali wani a ce naira 500,000, ko ka ba wani jika 500, ko ka ba wani miliyan 1 ko fiye da haka. So sai lokacin da zakka, lokacin hidda zakka yayi, sai ka kilga ka ga cewa kuɗin da zaka hidda, sai ka ce ah, to wannan kuɗin da na ba wancan kyauta kwanaki, to bari in kilga da shi. Malai ce wannan baya shiga cikin shi, tunda lokacin da zaka ba da baka ba da da niyyar cewa zakka ka ba da ba. Saboda haka wajibi ne mutum ya zamanto sharaɗi ne lokacin da zaka fidda zakka ya zamanto ka ba da da niyyar cewa wannan zakka ce zaka bayar.
Saboda haka malam ya ce abin da aka fi so in ka fidda zakka ka ba talakawan garinku. Idan ka hidda zakka ka ba talakawan garinku, tunda su suka hi buƙata. Amma ya ce idan da a ce akwai wasu mutanen da suka hi buƙata ko yin haka akwai maslaha babba a ciki, shine me ka ɗau zakkanka ka kai mu wani gari ko ka kai wani ƙauye wanda ba naku ba, wanda dalilin yin haka akwai wata maslaha babba wanda zai zamanto ya fi ka ba wa'annan da ke ƙauyen naku. To wannan malam ya ce babu laifi da yin haka. Saboda haka malam ya ƙara mana bayani akan cewa kuma ya halitta ka ba da zakka na shekara biyu. Misali bana ne lokacin hidda zakka yi, ya halitta ka ba da zakkan bana da kuma shekaran da zai zo nan zuwa gaba. Saboda haka a taƙaice wa'annan abubuwa su ne abin da suka shafi zakka. Sai malam zai mana bayani to su waye ne suka cancanci a ba su wannan zakka, wane ne daga cikin mutane da za a ce ko nau'ukan mutane da Allah subhanahu wataala ya keɓance don ba su zakka. To shine malam zai fara mana bayani, domin Allah subhanahu wataala ya mana bayani a cikin Qur'ani, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha da sauransu. Allah subhanahu wataala ya mana bayanin wa'anda ake ba wannan zakka. Shine malam ya ce mana abu na farko shine mutum ya zamanto wa'anda za a ba mutanen nan da za a ba zakka mutane ne guda takwas, babu na taransu. Mutum na farko shine zamanto faƙiri. Mutum ya zamanto faƙiri shine wanda baya da abincin da zai ci gobe, yana da na yau baya da na gobe. Ko ya zamanto nau'i na biyu shine zamanto ko ya zamanto miskini. To miskini da faƙiri dukkan su marasa ne, ba wanda adda wani abu a cikin su. Sai dai malama suna ce shi faƙiri ya fi miskini tsanani. Shi ma miskinin baya da, to sai dai shi faƙirin baya da, amma rishin da yake da shi ya fi na miskini tsanani. Dan shi masu malama ka ce dan shi Allah subhanahu wataala ya fara da shi, tunda shi ya yi buƙata. Kenan shi ma mabukaci ne, sai dai buƙatar shi tafi na miskini. Wasu kuma suka ce abin da ake nihi da faƙiri shi ne wanda ya zamanto baya da amma baya tambaya. Shi kuma miskini shine wanda baya da amma ko da yaushe yana cikin tambaya. To saboda haka mutum na biyu shine zamanto miskini, miskinai ana basu. Haka kuma wal'amilina alaiha, masu aikin karɓan zakka. To su ma malai ce ana ba su zakka gwargwadon biyar da ake musu. Saboda haka idan mutum yana aikin karɓan zakka, albashin da ake bashi idan ya karɓo zakka ya kawo, daidai wannan albashin za a bashi. Ba za a ce bana tunda mun samu maluma ko alhazai da yawa sun fitar da zakka, maimakon mu baka albashinka 500 to bari mu ƙara ma ya zamanto 1000. A'a, wannan daidai albashin shi za a bashi na zakka. Kenan mutum na uku kenan. Mutum na huɗu wanda za a ba da wal mu'allafatu qulubuhum, su ne wa'anda ake son ko ake fatan su musulunta, ko wa'anda suka musulunta ana ba su zakka dan dai wannan abin ya ƙara musu ƙarfin zauna a cikin musulunci. Sai kuma nau'i na biyar shine wa'anda suka zamanto arriqabi, shine suka zamanto wa'anda bawa mai neman inci. Bawa ne wanda suka yi resheshena da mai gidansa, uban gidansa, sai ce masa to yanzu zan yanta ka duk lokacin da ka biya ni kuɗi kaza cikin shekara kaza ko cikin watanni kaza. To wannan an fi so idan ka fi da zakka ka ba wannan bawa don ya samu yanta kanshi daga wannan mai gidan nashi. Saboda haka malai ce abu na biyar shine algharimuna, su ne masu wanda bashi ya musu nauyi. Na shida kenan, wanda bashi ya musu nauyi, mutum ne wanda bashi ya mai nauyi, duk lokacin da zaka hidda zakka an fi so shi ma ka bashi dan ya rage wannan nauyin bashin da ke saman shi. Saboda haka malai ce na bakwai shine fi sabilillahi, su ne masu aiki dan Allah, kamar masu jihadi da sauransu, masu ayyuka na addini dan Allah shi ɗaya, ba sa neman ladan wani. To wannan an fidda zakka an fi so shi ma a ba su daga cikin wannan zakkan. Shi ne malai ce na takwas na ƙarshe shine Ibnu sabili, shine matafiyin da abin ga guziri ya yanke mar. Kenan dai mutum yana cikin tahiya, guzuri ya yanke mishi ba yadda zai yi, ko maloniya ne a ƙauyensu ko a garinsu, to tun da yanzu yana buƙata, to ya halitta idan an fidda zakka shi ma a bashi. Kenan a taƙaice wa'annan mutane su ne mutane guda takwas wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Qur'ani akan cewa ana ba su zakka, da fakirai da miskinai da kuma masu aikin karɓan zakka, da kuma wanda ake ƙaunar abin ga me yake da suna tautasa zukatuwansu ko ya zamanto tabbatuwansu a cikin musulunci ko cewa shigansu musulunci, ko ya zamanto wanda ke neman yancin kanshi, wanda bawa da ke neman yancin kansa, ko ya zamanto masu Bashin da ya musu yawa. Na bakwai shine zamanto masu aiki dan Allah, masu jihadi ko sauransu, masu aiki dan Allah. Na takwas na ƙarshe shine wanda ya zamanto matafiyi, dan tafiyar da guziri ya yanke mar. Kenan wa'anga su ne wa'anda ya kamaci a ba zakka, wanda Allah subhanahu ta'ala ya za danga mana su a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka malai ce da dai za a samu wani wanda ya ƙi ba da zakka, sai a karɓe zakkan nan, a karɓe, a haɗa kuɗin shi, a tara wannan kuɗin da ya tara, a ƙilga shi, a hidda zakka ba tare da son shi ba. Malai ce wannan zakkar da aka fidda ya isa mishi, kamar shi ya ba da, akan cewa an karɓa da ƙarhi ne, wannan babu laifi, ba za a ce to shi sai ya ba da nashi zakka akan cewa an ga sun karɓa, wannan zakkan da aka ba da ya fitar masa. Saboda haka malai ce ba a ba kahiri wanda ba musulmi zakka, haka kuma ba a ba kuma mai dukiya zakka. Bai halitta ba masu dukiya da wasu ke yi, sai ga sun ɗau kuɗaɗensu sai ya ba Alhaji wane, shi ma Alhaji wane in ya hidda zakka shi ma sai ya bashi. Saboda haka wannan bai halitta ba, ba su daga cikin nau'uka ko mu ce daga cikin wa'anda Allah subhanahu ta'ala ya zadanga cewa ana ba su zakka. Saboda haka Malai ya kara mana bayani akan cewa da mutum zai ba wani zakka, kana tunanin cewa tunda ya ce ba a ba mai dukiya zakka, amma da za ka ba wani zakka wanda ka ga alamun talauci gare, tunanin da kake talaka ne, bai da komai, fakiri ne, sai bayan ka bashi zakka sai bayyana cewa a ai mai kuɗi ne wannan mutum. To malai ce babu laifi, zakkan da ka ba da yayi. Saboda haka malai ya kare mana bayani dangane da sadaka, bayani na ƙarshe akan cewa sadaka na neman lada, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani akan cewa mutum idan ya rasu babu wani abin da zai mana saura ko zai yi amfani da shi bayan mutuwarsa sai ilimin da ya ilmantar da shi, ko wani abin da ya watsar na amfanarwa na ilimi, ko wani ɗa wanda yake gare shi wanda zai rinka masa addu'o'i na gari, ko ya zamanto ya gina wani masallaci, ko ya zamanto ya taimaka ma wani matafiyi wanda guzuri ya yanke mara, ko masu aiki dan Allah ya yi wani sadakatul jariya, ko ya zamanto ya yi wata sadaka wanda zai zamanto wannan sadaka ya yi ta ne dan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai rinka gudana ladan shi ko da ya rasu. To wannan mutane su ne, wannan abubuwan su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu yawaita yin sadaka. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cikin wani hadisi, idan mutum ya rasu baya da wani abin da ya mara saura sai abubuwa guda uku da Allah za su amfana da shi: ilimin da ya watsar, ko mu ce ilimin da ya koyar da shi, ko ya zamanto ɗa na gari wanda zai mai addu'a, ko wata sadaka mai gudana wanda zai rinka yi na gina masallaci ko makaranta ko rijiya wanda zai rinka gudana ladan shi har lokacin da zai zamanto wannan abun zai yanke wurin ba da amfani. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu kamar yadda muka yi bayani akan wa'annan hukumce-hukumce a gurguje. Abubuwan da muka faɗa daidai a cikin su muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka Allah ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a cikin darasin mu na gaba. Anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما.